Suna a wajen suna Rahman Rahim, suna na Habibu Hamisu Umar.
Kai ne shugaba kuma malami na wa'innan yara?
Shugaban wannan makaranta tasu, Manaru Sabil al-Islamiyya Ciranci.
To ya kuka samu labarin rasuwar wa'innan yara?
Alhamdulillah dai, abin da zamu ce da Allah sai godiya. Yaran nan dai Asabar da Lahadi, bisa yadda muka saba, in sun zo makaranta tun ƙarfe 8, to ma za mu ci, za mu yi ta karatu, za mu yi ta karatu, sai 12 za a fito a je a ci abinci, a yi sallah, sai a dawo a ci gaba da karatu. To a lokaci 12 muka tashi domin a je a ci abinci, a yi sallah, da a ci gaba da karatu. Duk an tashi su a lokaci 12. Ita babbar yarinyar Maimunatu, a lokacin ma za su fara wani littafi, sun gama a hadari, za su shiga Ishimawi. Malamin nasa na ajinsu ya ce, to tunda kun ga yanzu za mu fara sabon littafi, ya kamata a je gida a dawo tukuna. Don mu fara littafin na yanzu za mu kai ƙarfe 1 ma ba mu tashi ba, amma a je gida ɗan ci abinci a dawo, sai mu sa sabon littafi. Ita aka tashe su, daga baya ma aka tashe su. Su kuma shauran ƙannanta daman 12 dot ake tashin su, je su ɗan ci abinci su dawo. To shi ma akwai wani yaro a cikin su, Bashir, shi ma bisa al'ada idan an tashi 12 nan la suka tsaya a makaranta su ɗan yi wasannin su, tunda makaranta tana da girma, famfo ɗin makaranta yana da girma, a nan suke tsaya su bol ɗinsu sai ƙarfe 1 su ma sannan sai su tafi gida. To a wani lokaci ikon Allah ba su yi wasan ba, ba su yi tsalle-tsallen da bol ɗin tasu ba, abin da suka yi a lokacin da abokanan wasan nasu duk ba su yi ba a lokacin. Ana tashi 12 nan, wallahi da yaran gidan wanda wannan waƙiya ta same su da abokanansu duk sai aka tafi gida. Ita ma ce babban ajin, maimakon a ce sun tsaya sun wannan sabon littafi, Allah bai ba da iko an sa wannan sabon littafi ba. Shi ma malamin sai ce a tashi a je gida a dawo. Saboda haka su ma duk suka tafi. Ga ita babban yarinyar ma da ta taƙaice, bacin an tashe su, akwai aminiyarta Nafisa Abdulhadi, sai ya ga ɗaya daga cikin ƙawarsu ta riƙe ita babbar Maimuna kenan, suna ta hira. Sai take cewa, ke Maryam, kin tsare min ƙawa, ki ƙyale ta tafi gida ba ta je ta dawo. Sai ta ƙyale ta a lokacin, ta tafi gida nan da nan. Dan ita ma na ƙawata ta riƙe ta, sun ci gaba da hira, hirar ta sai tsayi. Wallahi ta ma Maimuna ta ba ta tafi gidan a lokacin ba. Sai ta ce, ke wancan ka kin tsare min ƙawata, ki ƙyale ta tafi gida, an gaji an yi karatu, ƙyale ta tafi gida, ita ma ta je ta ɗan huta, a da a ci gaba da karatu. Sai ta ƙyale ta, sai su gaba da tafiya, suka tafi, kowa ya tafi gidansa abin su. Dole mana makaranta 12 da 'yan mintuna kawai sai muka yara sun zo ana neman shi. Akwai Abubakar a cikinsu, ɗan ƙaramin kenan. Saboda haka sai aka zo ana neman sa, ba gan shi a gida ba. Sai aka ce wai an zo makaranta ana neman yara guda biyu ba a gansu ba. Sai muka ce me faru? Sai aka ce ai duk gidansu baki an kakashe su. Yaron da zo yana gaya, sai muka ji abin kamar wani shirin fim, kai kamar ma irin ka mutu ne ka farko. Sai muka ce an zance an kakashe su. Sai nake cewa kada da tafi kawo mu waje. Ya ce wallahi tallahi malam, an shiga ba san wanda ya kakashe su ba, ba an kakashe su. Sai muka fito muka bazo, sai muka tafi layin nasu. Muna zuwa layin nasu muka ga 'yan sanda sun zo, unguwar ta cika. Muka ce ina ne wata raƙiuna. Sai na gaba da wani yaro a gen da shi ma dan ajin shi babbar yarinya ne, Alami. Ya ce ne malam, baka san abin da ya faru ba, ai sun Maimunatu da an kashe su da su Aisha da su a duk baki ɗaya, har uwarsu ma da an kashe su. Ya ce ka gani? Ce wallahi daga can ma gidan muke, mun gansa ga su a cikin jini. Sai muka to, ina shiga gidan, wallahi sai ina leƙa na ga Maimunatu a kwance da hijabanta na makarantar ba, Umaira ƙanwata ga ta a kwance cikin jini da hijabanta ita na makarantar. Shi ma ɗaya yaron gashi akan kujera an kwantar da shi, an liɓe shi ma da kayan uniform ɗinsa na makarantar ba gaba. Ita kuma uwar ga ta a kusa da 'ya'yan ta mata, Umaira da ita Aisha da ita Maimunatu, ga ta a wajen su a kwance ta cikin jini. Abin ba kyan gani mal, an yanyanka su, ita uwa ta su ma abin da nan kanta an mata ta'addanci a cikin kanta. To sai aka ce ana neman biyu ba a gansu ba, da ɗan jinjirin ta haifa, shine shekarar sa 1 da rabi fa ba a gan shi ba, da wanda yake da wani ɗan jinjirin shi kuma shekararsa 3 zuwa 4, shine wanda yake zuwa makarantar tamu baki ɗaya. Sai aka ce a leƙa rijiya, ana leƙa rijiya, ana zabarin yaro, sai aka gano ɗan jinjirin shekara 1 da rabi fa, an ɗauko shi, gashi an yanke shi kuma an sa shi a rijiya. Sai aka ce to shura ɗaya ɗan shi ba a gan shi ba. Aka ce shi ma a duba rijiyar ne, shi ma ana duba, ana duba, shi ma ɗan yaron ɗan shekara 4 zuwa 5, shi ma sai gashi a rijiya, shi ma nan goshinsa an sare shi da adda, wallahi mana. Sannan kuma jikinsa duk jini, an ɗauko shi a rijiyar nan. Saboda haka yara guda shida kenan sun kammala, da kuma ita uwar tasu ita ce ta bakwai, duk ga su an su an shahidantar da su. To alhamdulillah da babu za mu ce da Allah dai, Allah mun gode maka, domin Annabi sallallahu alaihi ya faɗa ce al'ajabin mumini Idan abun alheri ya same shi, zai gode Allah. Idan wani abu ne na wanda kishi ba na alheri ba ne, zai nemi tsari ga Allah, shi ma sai gode Allah. To alhamdulillah, mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah da Allah ya sa wannan musifa ba ta sa mu mun yi ridda ba, da Allah ya sa wannan musifa ba ta sa mu mun fita daga hayyacin mu mun zautu ba, da Allah ya sa wannan musifa ta sa da abin da aka ce Allah Allah, za mu ce amin, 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 amin. Wanda mumini Allah ba shi haka sai gode Allah. Za a ce kai haƙuri, alƙadara ce, za ka ce alhamdulillah, mun gode Allah. To muna cin wannan taraddudi, shi ko mai gida baya nan, an buga wayar sa, ashe shi ba a kashe take, ba caji, an rasa yadda za a yi. Ga sha sha ko dan uwansa wani yaro Umar, sai aka samu ta hanyar wansa, sai aka kira Umar, sai aka ce ga abin da yake faru a gidan shi baban uwa, a saboda haka a gaya masa. Sai ya ji yake gaya masa ga abin da yake faru a gida fa, yaran mu gashi abin da aka musu. To ana cin wannan an yi jangon jangon, sai gashi mai gidan, sai gashi ya to ina towa, sai muka tare shi yana ƙoƙarin shiga gida. Jami'an tsaro suka ce aka abin shi shiga, saboda in ya gani in mun jure ya shi bai iya juriya ba. Da haka muka fito da shi ne, bai shiga gidan ba. Ya ce ku gaya, ya ce malam, gaya mun me ya faru a gidan nan. Sai na ce masa a ai Malam Haruna, ba za mu gaya maka ba, mu ba mu san me ya faru ba. Jami'an tsaro suna ciki suna bincike, abin da jami'an suka fito suka gaya mana da shi za mu yi amfani. Ba su fito sun gaya mana ba, mu ba mu san komai ba, kai haƙuri su fito. Ya ce dan Allah ya ku gaya mu ko kuma ku banne shiga. Ya ce a sun ce kan wanda ya shiga ciki din ba babu kowa sai su, kai haƙuri su fito. Ya ce dan Allah ku gaya, in ma mutuwa suka yi menene? Dan an gaya an ce an kakashe su, in ma mutuwa suka yi sai in dogara ga Allah. Wani haka ya faɗa, ce sai in dogara ga Allah, ba komai. Muka ce aka yi haƙuri Malam Haruna, ai labari bai zo ya ce an kakashe su ba, an dai ci shiga dai ana bincike ne. Don haka ana haka, ana haka haka, sai wata baiwa Allah sai ta zo take jin wasu, sai take cewa wani kaza, kai haƙuri, yaran nan namu an riga ga abin da aka yi musu. Wallahi bawan Allah na ta gaya masa kiri-kiri ga abin da aka yi musu. Wallahi bawan Allah nan, baban yaran nan, me ko i wani shock ya fita hayacinsa, kai sai tsaya kyau, sai daga hannu haka yi addu'a. Wallahi addu'a ya ta yi, ya ce addu'a, ya ce addu'a, ya ce addu'a. Wallahi bawan Allah ya gama addu'a, sai muka shafa baki da. To sai na san cewa wannan abu daga Allah ne. Allah ya jarabe mu kuma ya ba mu nutsuwa da za mu karɓi kaddara. Kuma wannan ladan kaddarar nan sai ranar gobe da kiyama za mu gani. A nan duniya duk abin da za a wannan bawan Allah, wallahi alazim ba a biya shi ba, Allah ya gama biyan sa. Tun da ya tawakkali, ya addu'a, gaba na ya addu'a, daga hannu ya addu'a, ya gama maka shafa. Wallahi na san cewa Allah ne ya gama komai. Daman can Allah ya ce idan ajalin ɗayan ku ya zo, saka ɗaya ba zai ƙara ba ko ba zai jirkinta ba. Saboda haka wannan musan daga Allah ne. Amma muna fata dai wannan bayan Allah, tunda Allah ya ce in mutum ya yi abu na ganganci a yi masa hukunci, in na kuskure ne shi ma ga hukuncin za a yi masa. Da haka wannan bayan Allah, tunda abu ne suka yi na ganganci, da haka shari'a, muna roƙon shari'a ta ma ta kakkausa hukunci a kansu, ta kakkauta zartar da hukunci a kansu. Domin da ana hukunci irin wannan, wallahi da yanzu ba a samu irin wannan ta'addancin ba, ta'addanci ba zai yawa ba. Amma saboda rashin hukunci shi yasa ta'addanci ya yawa. Daga ɗa zalunci mahaifansa, uba ya zalunci 'ya'yansa, mata ta zalunci mijinta, miji ya zalunci matarsa. To dole rashin hukunci ne shi sa ake ta wannan abubuwa. Amma da Allah ya ce inna rabbaka la bil mirsad, duk abu da za mu mu je mu tai, Allah ya fi kowa haƙuri, Allah ya fi kowa haƙuri, zai ta haƙuri da abin da bayan su suke. Amma akwai rana faƙin dilanci, akwai rana da za a zo kiyama za ta tsaya, shikenan Allah ya ce in da mai gudu ya gudu, ba gudu bayan da za a je. A wannan lokaci kuma za a yi hukunci, hukunci na gaskiya. Saboda haka Allah nuna mana wannan.